Ne mana wani mugun jafa'i akan wannan masarauta tamu ce da shi.
Kuma ni a unguwa ta daga kaina in ba na gindina babu wanda zai furfura a garin nan. Babu. Da zarar furfura ta fito mutum akwai gida muna nan mun gina shi a Walawai.
Kawai.
Can za mu mai da mutum ya zauna. Ana ji da kyau?
To, kai in kana da magana bismillah.
Duk kun ji abin da aka faɗa ko? To, aikatawa naku ne, kuskure na ƙin aikatawa Allah ya kiyaye ku haɗuwa da ni. Babu zancen zuwa birni, a nan za a yanke hukunci mutum ya kuskura ya karya wannan doka i gani, kamar yadda mai martaba ya faɗa, wallahi, wallahi. Allah ya kiyaye ku, Allah ya kiyaye ranka.
Eh.
Kuna ji ko? An fahimce shi ai.
Eh, muke.
Da yake dai mun ji Ali ɗan gidan mai ɗan wake akwai wani bayani da yake. Ko? A'a, wannan dai abin shi da sai ya ƙara gayi nan Ali ɗan gidan mai ɗan wake da ɗan gidan Tamarau, kai ma kayi magana a nan. To wannan an muku afuwa saboda tara jama'a da aka yi a nan.
Jama'a A tashi guje.
Yawwa, wannan shi A tashi guje. Tashi guje.
Ka tuna fa, ka kuma sani, in ma ka sani ka sun ƙara ma sani. Da ni da kai da yau tai tare muka taso.
Allah ya ma sani, kowa ma sani.
Ye.
Eh, ma
Sai dai 'yan shekaru haka da ya ɗara mu. Ka san ya ɗan ɗara mu.
Ye, an yi ƙuruciya lokaci guda, to duk ɗaya ne.
Ba tarihi ba. Ni a damuna da kai. In ka zo sai riƙa zagaye zagaye ka fito fili, shin me ya faru?
To ina bai abin da ka riga ka saba ne. Wannan dai abu Eh wallahi, ba dan dai Allah dai ya sa dai
Ni abin ne da nauyi.
kai
ba mu da wani waje da za mu je mu ba mu faɗa, saboda haka shi ya fi dacewa, ba dan Allah ya sa ba mu da wani waje da ya kamata mu je mu faɗa ba in ba gurin ka ba.
ba na son
Dan duk inda za mu je mu buɗe cikin mu to baran wurin ka ne. To kuma mun saba, kana ba mu, ka ba mu, zaurara da yan gama. Ka ba mu, ka ba mu, ba zai kirgu ba.
Ni ba Allah nake bani ba.
Haka ne.
Eh?
Haka ne.
To don na ba ku kuma me? Duk lokacin da wani abu ya dame ku, ku zo ku same ni ku tambaye ni kai tsaye. To, kuma in Allah da ni kaina zan aika da taimako daga yardar Ubangiji.
Ne. Abin nan ka saba ba mu, mun zo jiya. Ba zai kirgu ba ma dai gashi nan ba. To abin nan ko mu muke nema maka. Ya kamata mu dinga duba, duk da dai tare maka taso.
Wato dai abin ne jim wallahi tallahi sai an ga mutum ka gaje ka kure mutum.
To ai shi ne, ai shi ne.
To in dai kurewa ce, wai gano. In kurewa ce, ai ya kamata a ce na kuru tsakanina da ku.
Gaskiya.
Saboda haka ni da Allah yake bani shikenan, abin da zai ba ku mai zan gaza.
Kullum mai gida a riƙa gaya maka magana kana ji, sai ka riƙa jin mutane kamar kashi. Me aka yi Malam Jibrin a garin nan? Ina raraka kururuwa. Ka ji kunya, ka ji kunya, Malam Jibrin dai, Malam Jibrin. A ce duk abin da mai martaba zai a garin nan, wai yanzu sai ya kira Malam Jibrin. Kai ka zama ma ba komai ba ne kai a cikin fadar. Ka zama banzan bazara, karan kaɗa miya a kaɗa a zubar a cikin fadar.
Ai.
Haka Malam Jibrin ba, to ni ka sallame ni in ƙara mota ta mai gaba. Me aka yi Malam Jibrin? Menene Malam Jibrin? Ina gudan ma yake bare romansa? Da jarin ku ba haɗe yake ba? Ya kutu kutu yanzu ya danne komai naka mai gida. A ce ka zauna shi kenan ka zama dan maula, sai dai ka je ka ce mishi Alhaji barka dai, i kawo ₦2. To kamar yunwa ta kashe mu, in dai da kuɗin Malam Jibrin za mu ci abinci a gidan nan, gara ka bani yunwa ta ƙara samu.
Ai kin san abin da ya sa kin ga na ragamar, kin gane? Saboda an ce albarkacin kaza kadangare ka sha ruwan kasko. Amma wallahi tulani ina da ke gani fa Allah ganin lauhi ba zai hana ni tankaɗe ba. Billahi da
Amma ba ci sai ganin rogo ai ko? Ko?
Ba dai haka ba ne. Ai rabu da ni nan da ke gani na.
To ba ganin shi na kamar huhu lahu tsaba basir ne ba wani abu ba, da kuma gumunku da ya danne.
Haka ne, wallahi haka ne.
Duk kuɗin ku ne yake ci yanzu Malam Jibrin ya koma gindin mai martaba da
Ta mutum an ce da ɓarawo ta yi ka ruga. Billahi la ilaha illa kin san Allah.
Tunda ma haka ne ki bari kawai ni na san matakin da zan ɗauka.
A baki kamar zaki kaman alewar da zaki kaman alewar da yi, amma gashi mutum ɗaya ya shige gaban ka.
Ba dai a'a ba haka bane.
Da ni ma ina tafiya ina daga hanci a cikin mata yan uwana, ga matar wane, ga matar Ibro, ga matar Ibro. To yau na shiga cikin su ma in gaya maka hannu na ake da baki.
To.
Eh, kana yawo da tsumma, ina yawo da tsumma. Da sake wai an bai mai kaza kafa. Wallahi ba da ni ba gaɗa a kabari. In ba za ka iya ba ka sallame ni in ja tsummo. A tamfan yanzu tun ta ɗinkin bara ce.
Wallahi kuma na yadda da maganar ki, wallahi ruwa baya tsami banza.
Jari ya karye ma Jibrin ya cinye.
Wallahi na ga sai kuma tu ke kin gan shi yanzu da yar banza fuska wa an wanke karas.
Ba gara karas ma da fuskar Malam Jibrin.
Ki bari kawai banni wal alquran zan ɗau mataki.
Basir ne kawai kumbura shi sai hakkin ku. Ai ta ci da gumin ku kuna zaune kana yaƙe baki kamar an kwashe wa karya ƴaƴa.
Wai wai suna wani gari ba shi ganjar ma. Billahi lazi.
Gara kai ma ka riƙa wa kanka.
Kai sarkin aiki.
Waye? A'a. Kai, daga ina? Eh?
Ni ma nan daga wannan
Zauna mana. Amma gaskiya kana cutata wallahi a karkarar nan, kana cutata wallahi.
da aka yi.
Da gaskiya na yi kawa da ɗan biri sanda na ya makale wallahi tallahi.
Ye.
Wallahi tallahi kana cutata, kana cutata alƙur'an. Billahi lazi. A ce yanzu kana jinin sarauta, kana jinin sarauta yanzu kana ji kana gani Malam Jibrin yanzu. Bini bini yana gindin mai garin nan. Bini bini yana gindinsa. Mutumin nan fa duk nema yake mana zarra dan a ce wai shine nagari. Kana gani fa ina yanzu ga sana'ar da nake yi. Amma duk da haka ba mu tsira ba, mu ne yan iska. Mu ne yan iska. Ba za mu ɗauki mataki akan mutumin nan.
Ai baka sani ba. Baka sani ba. Ka kwantar da hankalinka. Wannan abin ai baka sani ba ne, ka gane? Ai duk abin da za ka yi karka ce za ka yi shi da zafinsa lokaci guda. Ni kaina na baƙin cikin ga duk abin da sarki zai yi sai ya gayyato man jibin.
Ka duba rashin lafiyar nan ta yallaɓai. Kullum bini bini fa da ya fito ba da gurin zuwa sai gurinsa. Kuma ya je gwaggwafe a jikinsa. Sai ka ce shi zai ɗauke mai cutar nan.
Ai ka bari kawai za a ɗau mataki.
Wato mu ne yan iska, mu yake nema ya wanke kansa.
Wallahi eh. Wallahi wallahi ko haka ne.
Ko?
Ya shige ya kawai.
Kullum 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 sai fama muke da riga ɗaya, kullum sai fama muke da riga ɗaya.
Wallahi. Ka bari kawai. Kai.
Wallahi.
Wayo wayo kwantar da hankalinka kar ka damu. Wala kar ka damu.
Ya kan damuwa cikin damuwa na sha.
Bari. Larura ne mu nan da kake gani. Larura ne.
To ai kenan.
Kwantar da hankalinka.
To madalla, eh mun haɗu.
Zan ƙarasa gida. Yawwa.
Wannan ko na yi zari ne ma ba fa kuɗin kirki fa bani ba. Ko na yi zari ne ni. Allah ba kuɗin kirki ya bani ba. Wannan yanzu ciya da za ta baibaye kan wannan ai ba ƙarama ba ce. Amma kawai ni yalla bai.
Wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan masifa mutum riƙa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya ji mai gari.
Mai gida kayan rashin dan uwa amini. Wannan mutuwa ta mai gari malam kai aka yi wa ita.
Ni aka har ke
Mu aka yi wa mazan ce. Ka duba ka ga yadda ya ɗauke mu ya jawo ka a jiki irin alherin da ike maka. Gashi ɗan uwanka ga kuma amini. Ka
shi ai yanda yake ma ni ban taɓa sanin mutum mai gari irin wannan ba, sai dai fata Allah ka ba mai gari wanda zai kamanta abin da yi.
Amma
Tunda shi a matsayinsa na mai gari ba ma ƙara ake kaiwa a wajensa ba, shi sasanta rigima yake kullum. Ya sasanta tsakanin mace da miji, ya sasanta tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, ya sasanta tsakanin su kowaye. In ka kawo maka ƙara sai da ya sasanta saboda jintaka. Ya ɗauke mu ɗan uwansa aminansa kuma kowa za ka je ki same shi da talaka yana ta hira yana wasa dariya da shi.
to mu dai sai dai mai masa fatan Allah ya kai rahama kabarinsa.
Amin, amin. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu shugaba irinsa ko mai kamantawa irinsa.
Allah ji ƙanshi da gafara. Oh. Amma
Kuma Allah ya baki dangana ke ma.
malam wannan asara, wannan mutuwa ba kowa aka yi wa ita ba, kai aka yi wa ita. Ka duba ka ga yadda mai gari ya ja ka a jiki. Ba mutumin da ya ja ka a jiki irinsa, gashi ɗan uwanka ne.
A jikan mai gari.
Amma abu.
Mun yi babban rashi. Anya ko za mu sake samun kamar sa kuwa?
Gaskiya an yi rashi ka. Allah ya ji kan maza.
An yi babban rashi. Gaskiya mai gurbin sun dai ba Malam Jibrin ba, ba wanda zai iya mai gurbin sa. Domin shi ne mutumin kirki adali wanda yake taimakawa mutane da abun hannunsa. Shi yasa ma ya masu sauran abokansa su tekau su Malam Ibro da Yautai.
Allah sarki.
Suke jin haushinsa kan wannan abubuwan kirki da yake yi.
Ai dole ne dama haka ta faru. Ai mu mun riga mun shina dama tun sarki ma iya da rai. Ai ma Jibrin dole ne i ba su yi musu rata a gurin sarki da Ibro da Yautai. Ma Jibrin ai ya shige musu gaba. Ya zama shine dan gaban gobe a jikin sarkin. Ko ba haka ba ne?
A wannan ƙwarai haka ne.
To.
Malam Jibrin, mu wakilai ne na dattawa na garin nan. Mun haɗu imu-imu dattawa mun yanke shawara. Ba mu da mutumin da za mu sa gaba. Mu ga cewar ya shugabance mu a wannan gari fiye da kai. Malam Jibrin, saboda mun ga ka dace kuma kai ɗin nan ka ɗausani jinin sarauta ta gidan nan ta hannun kakan kakanka imu imu, saboda nauyi ya rataya a kanmu mu duba mu ga cewar mun samo wanda ya kamata ya kuma dace da ya shugabance mu. Sakamakon gani da muka yi, sarki da irinsu amininka ne kuma ɗan uwanka ne, saboda ka danganci jinin sarauta.
Ɗan uwana ne.
Don haka muka ga ya dace wannan zaɓe da muka yi, Allah ne i zaɓe ka ba mu ba. Don haka muka zo mu tabbatar maka da shawarar da muka yanke a matsayinmu na dattawan gari.
Allah ya saka muku da alheri.
Kwarai kuwa.
Don haka Malam Jibrin, mun zartar da hukuncin kai za ka mai gurbin mai martaba.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Bari in faɗa muku, ni ɗan kasuwa ne, ina kuma harkokin gaba. Allah ya ji kan mai martaba, ina tare da shi ne saboda ƙauna da mutunci da ke tsakanin da shi kuma da zumuntaka. Ni abin da nake son ba ku shawara, ku je a cikin ku ku sake zaɓar wani wanda zai maye gurbin mai martaba, mu za mu bi shi. Kuma zan taimaka masa ko ku zan bi shi fiye da mai martaba wanda ya mulki. Saboda haka ni ba zan karɓi sarauta ba a yanzu, harkokin gaba da sun ishe ni. Wannan shine bayani na.
Malam Jibril, wannan mulki ba mu ne muka zaɓe ka ba, Ubangiji ne shi zaɓe ka.
Ne masa godiya kuwa.
Kuma saboda kana da jama'a, kana da karamci, kana da zantaka.
Ganin za ka iya riƙe jama'a shi ne isa kaga cewar mun zaɓe ka. Saboda za ka iya riƙe amana ta talakawanka. Sai dai mu taimaka maka da addu'a da kuma wasu ɗan aikace-aikace wanda za mu iya yi maka da shawarwari ta yadda za ka tafi da mulkinka cikin nasara.
Ƙwarai.
Ba mu da abin da za mu iya maka fiye da wani.
Haƙiƙa duk abin da ka gani ya shiga maka cikin duhu ko kuma kana neman wasu 'yan taimako haka, gani ga wani bawan Allah, Allah taimake ka. Ubangiji wannan mulki Allah ya tabbata.
Kai, to, Ubangiji Allah ya taya mu riƙa.
Amin.
Amin summa amin.
Amin.
Na amsa.
Amin.
Amma abin da nake so da ku ba ga ku kanku kaɗai ba.
Gaskiya ne.
Ko ga kowaye ya ga ina abin da ba daidai ba zai faɗa mini.
Insha Allah za mu.
Insha Allah. Kuma ni ma in Allah ya yarda ba zan muku jagora inda ƙarangiya take ba.
In Allah da inda zai muku jagora gurin dafe mai laushi.
Gaskiya ne.
Ba zan ja ku cikin fitina.
Gaskiya ne.
Kuma ina fatan ku bani goyon bayan shugabanci ba a mutum shi kaɗai.
Gaskiya ne.
Wanda kuka haɗu kuka ce kun zaɓa, to ni ɗin nan shugaban ku ne in kuka ce kun tuɓe to na tuɓe.
Gaskiya ne.
Amma ina fatan ku ci gaba da yi min addu'a da nema min zaman lafiya a ƙasata.
Amin summa amin.
Kuma duk inda aka je wata fitina a faɗa min a je a ƙoƙarin kashe ta.
Gaskiya ne.
Aikin da wanda ya marigayi ya mutu shi za mu zauna.
Zauna nan yanzu kullum mutum ne sai dai mu zo mu tsuguna ya ba
Sai dai ba mu. Ni fa gori nan har a gidana fa yi. Fa gaba ɗaya abin ma dunkule mu ya ma dunkule mu.
Wallahi tallahi.
Mutumin nan kaga bai taɓa kira mu ba sai dai mu zo mu karɓa mu juya, amma yanzu gashi wai neman mu yake.
Wallahi tallahi ni ma shine abin da yake bani mamaki. Dan yanzu daga nan ka san saurin da nake yi ma fa?
A wa?
Yaron nan ne fa ya ƙone. Yo ba garin jin wuta ya zauna kan wuta ba a yagi? Yagi ya yage tsugiya.
La ila.
Baka ba. Kasuwa.
Yau dai. A. Allah da iko yake.
Kana jiyo dariya ta ko?
Ashe kun ji saƙona.
Wallahi mun ji. Ai mun ji.
Wani ɗan abu ne ma tare na a gida da na da fitowa.
To. Barka dai. Lafiya kalau. Na gajiya. Lafiya kalau.
Barka dai.
Lafiya lau.
Ya haɗ.
Alhaji Allah.
Eh. Na ce lafiya?
Ka san dalilin da yasa na kira ku?
A.
Hausa suka ce abokin cin mushe shi ake nuna wuƙa.
Shi ma iyanka ba?
Shi ma yanka.
Eh, haka ne.
Ka gane ko?
Haka ne.
To alheri ne da yasa ka san dai mai garin namu da ya rasu.
Eh, haka ne.
Yan kwanakin nan kaɗan da ku muka zama makokin nan.
Eh, na eh ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske
Ya wallahi.
To,
wallahi ai an yi rashi.
An yi rashi.
An yi rashi.
wani abu ya faru wanda yake ina tsammanin ba ku ji ba. Shi yasa don ba na tsammanin da kun ji da kun zo kun mun bayani.
Eh, ba ma aka san ni yau ban yi ni ba, ai jiya ban yi ni a gari ba. So.
Ni ka san kwana biya asibiti nake ni.
To da ka dai ka ji labari.
Wajen ɗan Zariya ba lafiya ai.
Eh, okay.
Na Zaria ko?
Eh.
Bai da lafiya.
To Allah ya yi masa.
Wallahi amin.
Amin amin.
Allah ya yi masa. Ka mutumin kirki ne.
Amin.
Ka gane ko? Mutattijan da suke nan irin gaba ɗaya sun haɗu sun ce ni za a baiwa wannan shugabancin. Na garin nan ɗan Zaria ma da zai zo murna ya tafi.
Na
Da shi da Sani su a yaki duk sun zo sun murna.
Wai a misali.
Eh.
Kai ne hakimin yanzu?
An riga an bar wallahi.
To muna murna. Muna murna.
Shugabanci yana bana son sa. In zama na in tafi inda nake so ya fi mu. Hakan Sani isu a suka dame ni, Ali Gurgu ya dame ni, dan Zaria ya dame ni, suka ce in karɓa. Na ce ni dai ba zan karɓa, aka ce aka matsanta suka kira wasu manya-manya irin makotansu da sauransu. Na ce to Allah ya sanya alheri, Allah kuma ya bani ikon riko, amma ni ba zan yi zaman da shi marigayi ba, wahala da ya zauna da su ni gaskiya dole in tafi harkokina. Wallahi abin da ya faru kenan. Na ce to babu wanda zai kira in faɗawa sai ku.
Mun ji.
Abin da bai yi sai dai ku yi murna kuma. Allah ya sanya alheri.
Mun ji. Ah, to me za mu ce kuma? Ko muna da wani abu da zan cewa? To na ce mun ji kuma ka zuba min idan.
Yau sai irin halayya ka ta ƙuruciya za ka yi mun koko da muka tare tare kuma za
Wallahi tallahi dole in kuka saboda murna.
Allah malam.
Ayo wannan abin alheri. Ni ba zan iya zama ba wannan. Wallahi tallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma dai da an gama tara jama'an mutanen gari gaba ɗaya kowa a ji shawarwarinsa. Da ya kamata a gama tara jama'a kowa a ji shawarwarinsa. Kowa a ji shawarwarinsa.
Kai ma kana bayana kai in karɓa ɗin kenan ko?
Ni
Dama na ce ni ba na so.
a bar kaza dai a cikin gashinta dai kawai.
Murna ba.
Labai ai abin da ya sa ai shi abin farin ciki idan yayi yawa ma sai ka rasa abin da zaka ci.
Eh.
Ai ni farin cikin a ciki na kawai yake.
Alhamdulillah. Na.
Ai ni zakar ka tona ka shiga cikin zuciyata ka ga kwaroron zuciyata yadda ake ta tuntsire da dariya. Allah dai sanya alheri.
Amin amin. Na gode.
Allah ya sanya alheri. Allah ya riko.
Na gode. Yau ba zan zauna ɗan gidan ba.
Allah ya
Godiya yake.
Girma gunka shugaba ba waiwai ba. Jarumin mutum sarkin haƙuri mai kula da adalci na gari, gaisuwa ba zai yi mu daina ba. Sannu hakimi mai kyan mulki, gaisuwa muke sarkin aiki bai tarewa kowa haƙƙi ba. Duk muna ta murna da naɗa ka, Allah taimake ka a mulkinka, makiya ba su maka titar ba. Mai riƙon amana jagora, ka gama da duk masu gadara sun yi ja ba su kama ba. Sannu hakimi ala jazama, yanda ya cika maka dai girma, masu ki ba za su ragar ma ba.
Ni abin yana ban mamaki, yaya za a ɗau sukuwar doki a haɗa da jaki bai kyau ba. Yaya za a ɗau jagoranci sai a bai mutum mai ha'inci wanda bai kula da amana ba. Wanda ya ƙware kan zalunci, yaya za a ce mai adalci bai kamata ma da ya amsa ba. Yaya za a ɗau mulkin jama'a har a baiwa wanda rashin ɗa'a ya ƙware a fili ba wai ba.
Makiyanka sun gama sukanka sun yi ƙarshe sun barka don ba sa iya sai makon ba. Jamu hakimi kai ne ka iya ka gama da duk marasa kunya sai gani ba sa iya makon ba. Juriya gare shi da yafewa masu hasada da kushewa duk ba za su samu abin yi ba. Burbuɗa ka juya kai ka isa kai ilahu ya bai baiwarsa jagaranka ba zai tsinke ba. Burbuɗa ka juya kai ka isa kai ilahu ya bai baiwarsa jagaranka ba zai tsinke ba. Gaisuwa da kadin ban girma gunka shugaba ba waiwai ba.
Nan, gani nan fa, ɗaure nake yi, ƙara ɗaure shi nake yi.
Ka ce mun kana nan.
Ni ina nan, kaga duniya tana ƙaruwa wajen wasu, ni ina nan ina yin kago.
Ban gane ba.
Haka ne mana. A ni wallahi ina cike da bakin cikin ka wallahi.
Na
Haba. To yanzu shikenan mu haka za mu zauna. Idan aka bi aka sassala kai ma fi jinin sarautar nan ne, kai ya kamata.
Wallahi.
Wai a ce duk jama'an gari wai ba na suka zaɓa sai Malam Jibrin. Malam Jibrin fa. Haba.
Eh, wallahi tallahi.
Ka gani?
Wallahi tallahi yanzu.
Jinin sarauta ne fa kai.
Wallahi.
Gaba da baya. Kuma aka rasa wanda za a ba wa Malam Jibrin.
Yanzu yanda za a yi. Wata hanya kaga za mu bi mu lalata wannan al'amuran ko kuma mu nakasa al'amuransa gaba ɗaya.
Ni ga shawara.
Eh.
Ka san ni ɗin nan mugun iri. Wallahi karan tsaye na ji kowa ya ja da ni sai na tsarki shi. Wallahi. Kana ji na da kyau?
Ina jin ka.
Wato Malam Jibrin, kamar yadda aka san mu da shi, jawo shi za mu dinga yi jikinmu. Kowa yana ganin mu da shi.
Eh.
Mu kwa nan mu ne mai wuta auduga tana cin sa ta ƙasa. Sai mun riga mun gama ragaɗe shi tsaf. Sai mu bar banza ya faɗi. Mai jawo shi jikinmu yanzu kan mu nuna mai.
Eh. Kana nufin yana tuka mu kuma muna warware ta.
Eh, muna warwarewa. Ka fahimce ni.
Yawwa.
Karkarar nan tamu ake ta zagin mu.
Eh.
To shi ma fa sai ya shigo ƙwaryan mu.
Ƙwarai kuwa.
Wallahi sai ya gauraya a cikin mu.
Ƙwarai kuwa.
Sai yana ci saboda haka mai tun da ya rungume mu.
Eh.
To ya rungumi gaushi. Baka sani ba fa.
Sai ka faɗa.
Wallahi tallahi akwai mafarkin da ne maka.
Ni ko?
Eh. Wallahi.
Allah ya tabbatar.
Amin. Amin wallahi. Billahi lazi. Amma dai gaskiya kai sake. Kai sake. Ni fa ban bacci ba ran nan.
Nan
Ah, wannan sarautar da aka ce an bashi? Ai ni ban yi bacci ba.
To kai ka je makwancin ma.
Ah.
Ni iya na san zararre haka na zama. Ni fa sai buga buga na rinƙa.
Ka ji dan Zariya, ka ji dan Zariya nan har da zuwa gaisuwa.
Mata na ba
Ka ji fa ka ai duk mun ji su, ai mun ji su.
eh mun an lissafa mana.
Au haji ayaki. An lissafa ya faɗa da ayaki da Yusuf da Ali da dan Zaria da Ali Gurgu.
Ka san ye da ɗan Zariya da waye da Ali Gurgu.
Kai ka ji kafa, ka ji kafa kamar
Wallahi ko Ali makalle ne.
Wannan matsayi da Allah ya bani ba ni kaɗai ya bai ba, har da ku abokaina wanda muka tashi tun muna yara.
Allah ya kai mana zarra.
A taimakon da nake son ku yi min shine za mu tafi tare da ku kuma mu zauna tare da ku kuma ku bani shawarwari a bisa tafiya da wannan harka ta mulki ta.
Allah ya kai mana zarra.
Shi yasa nace to ku zo mu zauna mu tattauna kuma mai addu'a Allah ya taimake mu duka mu gabaki ɗaya.
Kuma yallaɓai, duk da dai tare muka taso. Da shiru za mu mai fakare mai laɓe mu zuba ma ido.
Ai ba zai yiwu ba.
To amma mun ga mun ma haka to mun cuce ka. Gwara mu sa baki. A to akwai abubuwa suna nan suna nema su taso a kar. Amma kai ba za ka hango ba, mu ne mu za mu hango. Yallaɓai, wato ka san shi baƙin bature. Babu abin da yake so irin babu basaraken da ifi so irin sarkin da ifi kawo masa haraji.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To yallaɓai, kai na ga ana nema a barka a baya.
Wannan magana. Yawwa.
Wato ranar yara suka shige ta ƙofar gidana suna kar ka menene kar ka yarda a barka a baya kar ka, sai na ji wanda ni suke. Yalla bayan barka a baya. Wallahi talaka sai da takura, sai da matsi, sai da kunkune. Talakan kace zaka zuba masa ido to ba za a ruri komai a gurinsa ba. Kai kuma za ka tashi a fankan fayo.
Karafatin yana ɗan yake ɗan tankwasa shi. An fa riga ya san da fa zance ya ƙare. To ya kamata ya dinga waiwayawa isan fa da mai mulki a kansa. Yalla bai ai kasan talaka ba yanzu fa saboda saken kafa ta wani mai mawaƙi ta yake
To amma dai ba ku ce ba ku
Ye,
jawo wasu sun samu jarumin hakimi.
yanzu shin wai me kuke so ai? Ibro,
yalla bai.
Yautai, na fuskanta kuma kowa ya sani talaka a wannan marata mu yana cikin matsi, musamman da ba a yi damana mai albarka sosai wanda ba samu ruwa sosai ba.
Allah ya taya mu.
Bai kamata a ce an matsanta wa talaka a kan haraji. Ya kamata a yi sara, a yi duban bakin gati.
To ni illa bai da izinin ka zan ba da shawara. Ita tafi dacewa.
A tuɓe wani
Eh, yo ai mai cuɗanya da jama'a yadda yake su kuma shi wannan mutum ai ba ruwansa, ka san baya da hayaniya.
A to,
Eh, na ruwan da hayaniya.
bare kwa, ai ni ko da dutse da gidigo duk zan iya zama da su.
Yo a ba kuma ai eh haka ne illa bai.
tare fa muka tayi da ku. Na san halinka, na san halinka.
To ai abin da isa shi wannan ai ya cuɗanya da jama'a illa bai.
Bare kwa,
Ai ba wanda ya fi dacewa da a ba irin Ibro.
mun zauna da tsofi, mun zauna da yara.
Eh, Ƙwarai kuwa. Yalla bai ka manta mai mangala idan ya ta kira mai ne mana faɗa mai gidan naku ba wannan mai mangala Allah ya ji kansa.
Manta ba yayi lokacin muna yara, yaran nan ema mai allura su kudaye.
Eh, eh, eh. Yawwa, a naɗa shi.
Yanzu abin da nake so da ku. Ku ne fa amintai wanda suke na amincewa. Shin kuna ganin haka ya fi dacewa?
Ita ce ta sa muka gaya maka haka. Ya fi dacewa yalla bai.
To, amma dai.
Da ɗaka ai bai kallon nawa.
A baba, ba ka aikowa yanzu?
Malam Jibrin,
Ko ka aiko akwai inda saƙo a aika maka?
Malam Jibrin, ai wannan abun ya wuce sabo.
To me ya faru?
Abin da ya kawo ni, kana neman kai sakaci da mulkin naka.
Sakaci baba?
Jama'a suna ta ƙalubatanka. Duk inda ka je ana yi da kai, ana yi da kai.
Subhanallahi. Baba ba da labari. Me yake faruwa haka?
Ya za a yi kana tare da mutane na arziki, ka kore su, ka ɗauko na tsiya ka kawo ka zauna da su a gidanka. Kuma su wani mutane su ne makasanka.
Baba su waye wa'annan?
Ni ban san su ba.
Kai dai ka ji a gari ne.
Ni da na ja gari.
Na maye mutanen banza da mutanen kirki haka kai ai na faɗa.
Eh,
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In Allah ya yarda zan yi bincike. Wannan al'amari da ka yi min, girman ka dama can kana da girma ya ƙara ƙaruwa gare ni. Saboda shugabanci baya yiwuwa kai kaɗai, dole kuma shugabannin jama'a ne. Tunda ku ke shiga cikin jama'a, ku ke sanin abin da yake faruwa. Baba, na gode ƙwarai. Allah ya saka da alheri.
Amma
Za ka ga saƙo na baba. Na gode ƙwarai da gaske.
dama ni abin da ya sa na zo na faɗa wannan abu, wannan amana ce.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka ma da alheri. Eh, Allah ya saka ma da alheri.
Amana ce aka ba ku.
Na gode baba.
To shi kenan.
Na gode.
Zan koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Madalla.
Ka ji dalilin da yasa bana son shugabanci.
Menene ke faruwa ne wanda ni ban sani ba? Ni dai duk waɗanda na damƙawa amanonina a aikace sun nuna sun riƙe da kyau. Wa zan zarga akan haka ne? Bai kamata da na ɗora wa kowa ba. Shi ya sa tun farko ban so ansar wannan muƙami ba. Amma Allah ya ƙaddara haka. Allah ka fishe ni ka nuna min zahirin gaskiya. Amin.
Magana nake kana ji na ka juyan baya yau ba sabon ba an samu jarmiya. Gidan ma'an Jibrin an yi maula. Allah ya raba mu da matacciyar zuciya.
Ke,
Me matacciyar zuciya ma Allah ya shiga tsakaninmu da shi. Au,
bari in gaya miki bambanci tsakanina da man Jibrin ɗin. Tun kafin haifuwar mai sabulu, balbela take yawo da farin.
Barbela take yawo da faranta ko? Kuma tun kan haifi wa baduku borin turke yake yawo da jakarsa.
To, ci gaba.
Dan ya baka shinkafa da nama, Allah ya sauwaƙe, Ubangiji ya sa maganin mutuwa ya zuba maka a ciki. Allah ya sa maganin mutuwa ya zuba maka a ciki kwaɗayayye mai kama da maye.
Jahannama ya zuba. Na ce jahannama ya zuba.
A ba
Ita shi ne kankat azaba.
ba lazza ba? To dakata. Da wajen matacciyar zuciya, Allah ka raba mu da mai matacciyar zuciya. Ko hanyar titi ɗaya Allah kada ka haɗa mu da mai matacciyar zuciya. An je gidan ma'an Jibrin an yi maula shinkafa da miyar dage-dage da nama.
Wallahi ba haka ba ne. Ai wallahi ba haka ba ne. Ni wallahi na wuce nan.
Au.
Bari in gaya miki bambanci tsakanina da man Jibrin ɗin. Tun kafin haifuwar mai sabulu, balbela take yawo da farin.
Barbela take yawo da faranta ko? Kuma tun kan haifi wa baduku borin turke yake yawo da jakarsa.
To,
Ko ya fi ƙarfinka, ai ya shige maka hanci ya hana kai rawar gaban hantsi. Wallahi wallahi mai gida ka dage, ka daure. Ba za ka saurara.
Ina wallahi na jinki.
Abin da za ka yi, mai gida ka taimake mu ka rufa mana asiri ka fitar da mu daga cikin talauci shekara ɗaya da zani ɗaya.
Ka dage wannan man Jibrin wai menene? Me aka yi aka man Jibrin hada zai riƙa firgita ka? Ko kai riƙa bai kunun zaki tsoro? In kai ba za ka iya da man Jibrin ba, ni ka bai da ni ka ban wandon da riga in sa in zama namiji in fitan yaƙi Malam Jibrin a garin nan.
Wallahi wallahi.
Me aka yi aka Malam Jibrin cakuri cikon benci kamar sa?
Kwantar da hankalinki. Kin san ni din ma ba kan wallasa ba ne.
Kamata yi mai gida ka san yadda za ka shiga ka fita ka kauye man Jibrin daga wannan wuri. Ka ɗare a ce yau kai ne dugacin garin nan. A ce kai ne hakimin garin nan mai gida, mu saka zanin da ranmu yayi mana ruwan sanyi, mu ci abin da ranmu yayi mana daɗi, ina yi wannan.
Kin bari, ya haƙuri dan Allah ya haƙuri. Kin gane ai bari kawai. Kin san ni ruwan sanyi ne lokacin kafin zafi, amma in ne zafi in na riga na hau.
Ina ma maza mata ne. Ina ma mata.
Bala'i ma kansa bai sai biyo hanyar da zan bi ba. Masifa da bala'i da raini da tsugudidi da yi da mutum mun haɗu da su sun jinjina mun sun ce yalla bai.
Magani a karance da kare ana biki a gidansu, duk wannan surutu na baki ni dai je kan gaba ya man Jibrin a garin nan.
Shakuri minki, shakuri minki, wayo, wayo, kin ga yau kwantar da hankalinki da Allah.
A gidanka na zama ka. Wallahi lokacin da ka auro ni ba inda bana juyawa.
Ƙwarai kuwa.
Da gide.
To shine ka ji abin da muka zo guri.
Gaba kai.
Magana za ka yi.
To,
Duk wani ƙuduri sai ka sauke shi.
na ji bayanin kuma babu shakka kun zo da bayani mai kyau. Yana ɗaya daga cikin abin da isa na shigo nan na killace kaina saboda baƙin ciki da abin da yake damuna. Kun san cewa mahaifina shine babban bafade a fadar wannan gari namu.
Ƙwarai mai kanwa shine kowa ya san mai kanwa ne.
Aka je aka shirya makirci, aka cire shi, aka wulaƙanta shi. Sakamakon haka ciwon zuciya ya sa ya mutu.
Haka ne.
Don haka idan wannan ƙuduri naku kun yarda, idan na taimaka muku kuka hau wannan mulki, za a mai da ni kan muƙamin mahaifina, to zan taimaka muku.
Nan nawa kuma an ce da kuturu Allah ya la'ance ka.
Yadda ce ma ta sa maka neme ka.
Idan kuma ba haka ba, za ku sha makura har sai kun ji ba daɗi a guri.
Ba zai a zo nan ba, ba a zo wannan turbin ba ma, ba a zo wannan turbin ba.
Ta zo.
Yaya?
Ba na
Wannan abu
wallahi.
Kuma mu uku nan dai kawai an
Eh.
Ka ga Ibro na ta bawa ba da kanka a sare ka gida ka ce ya faɗi. Ka ga jikan mai algaita.
Eh,
Na ta bawa ba da kanka a sare jikan mai algaita.
marga margan dutse.
Duk wanda ya ja da ku sai ya ci ƙasa.
Dole.
Dubu jiran mutum ɗaya. Ka ga baban da fifi.
Da kalin majina hauka.
A hauka ka zane ka hau mutum ka zauna daidai.
Haka nake.
A'a, kai ka ganka. Ka ga koyan da ka fito?
Yo ai dole ne can.
Dan ma ba yi rawanin ba?
Barai ai yanzu zan je. Raman mijin raman miya kenan.
Shawara ce ba.
Ta me fa?
Magana da muke mai gida ya kwagalau kaje?
Ai ni duk kin sa na karkasa biyu. Kuma kin bi duk kin kashe min jiki. Gani?
Ai in gaya maka. Ni wani sa'in ma idan na ce mai gidan ma sai in ji wai bambara kwai namiji da suna Hajara, ashe fa a sabbe ne.
Eh, ya saba ne ne.
Nan kai daɗe yalla bai.
Yalla bai ba.
To. Abin da nake so da kai ɗaya ne bai kai biyu ba.
Na'am.
Ka bar daga hanci ina ce maka a sabbe ne ko ran kai daɗe ko yallaɓai. Domin ni abin da nake hange kai baka hango shi ba. Dan ina ganin mun kashe maciji ne fa ba mu sare kansa ba.
Ka fahimta ko baka fahimta ba?
Ina jin ki dai.
Maganar Larai nake maka, matan mai martaba.
Mai martaba ba? Eh, na'am.
Ka gane ko? Abin da nake so da kai mai gida. Ni fa duk wannan al'amura fa sun fa ishe ni fa. An bacci ne mafarki. Ɗan nan na bayanta ya girma ya ci mutuncinka. Ayo, jo ai ni ka san zancen yi nake. Magana ta gaskiya take, haka nake bana haka haka. To nake ganin tun ice yana ɗanye a tankwara shi, ai wa tufkan nan hanci. Ranka ya daɗe. Ya kamata ka san duk yadda za ka yi, ka shawo kan al'amarin nan tun kafin fa wankin hula ya zo ya kai mu dare.
Ai biki sani ba.
Ka ga ba ganin yanzu mun fara shan dage-dage da 'yan kaji da 'yan shila a cikin gidan nan. To billahi lazi idan muka yi sanya wata miya sai dai mu jiyo kanshin ta a makota kuma. Ni ku tattara ina zan gudun ban maka gidanka.
Wato ni ina son ki saki jikinki.
Eh.
Kin gane? Saboda da ba na son ranki ya ɓaci. Kuma duk maganganun da nake faɗa gaskiya ne. Wato abin da ya sa tun farko ba ki ga ban yi ca ba. Kan je garin gyaran gira in ƙone ido na. Kin san na abu ba a san ranki ba. To sai abin a zuwa zama a yi biyu biyu.
Ai ka san dai wani abun kai shi duk ba za ta ɓaci ba. Ka gane ko? Idan baka tsona ido ba, ka tsole ranka gaba ɗaya. Shawara ɗaya ni yanzu da nake ga zan baka. Ka san yadda za ka yi, ka shiga, ka fita, ka kutsa ta kura tandu ta ƙofa allura, ka san yadda za ka yi fa da yaron nan. Kuma dukkanin abin da suka mallaka, kamata ya ka ƙwace shi, ya zama mallakaka. Idan ba haka ba, idan har yaron nan ya girma, ita da komai da komai na ubansa, ya samu tarihin abin da kai wa ubansa, to wallahi tallahi za ka kwammace kiɗa da karatu. Sai ka yaba wa aya zaƙinta, sai ka raina kanka. Ka san ɗan ƙaramin abu shi ke tsolewa mutum ido. Ne ko? Ina ganin yanzu abu ɗaya za ka yi, mu zauna lafiya. Ka san yadda za ka yi da dukiyoyin uban yaron nan. Ka tattare su duk su zama mallakarka. Idan komai da komai da hannunmu, kaga ko da yaron nan ya girma, ba shi da wani makami da zai yaƙe ka. Ko in ce ya yaƙe, to ya yaƙe kan dan ni idan na ji dugu-dugu.
Ƙwarai.
Sai gida wai an harbi kare a ka.
Kuma da ni da ke fa duk taron kwal da hamani.
Kana haman ai.
Ye, ke ce kwara.
Na yadda.
Na tabbatar da inda na je na ɗebi mari uku. Don Allah da za ki samu biyu.
Wa zai mare ni? Ayo ni in ka mare ni ma.
A to, saboda haka shawara in kin kawo ta ki daina zamewa ce ki sa kanki a ciki. Ai ki ma kina ciki Allah.
Ai ba zan bari ta rutsa da ni ba. Ai ina jin daga daga da ma tsallaka katanga zan yi. Me ya mun zafi? To ni dai ina ganin abin da ya kamata ka yi kenan, wallahi tallahi mai gida, idan ka yadda yaron nan ya girma. Yanda dai ka gani kuma haka.
Na yadda kuma ai. Na yadda. Kin san fa ni din fa matashiya fa kika yi.
Ato.
Dan yanzu haka za a yi. Kin ga matan nan? Matan nan dan banzan baki da take da shi ba tushiyar maiwa.
He, wa baka san dama a caca aka ciyo ta ba ne?
Da ai da alama yana yin san ta kwaikwaiwa haka take. Ba dai surutu ba wannan yar matar. Kuma yanzu zuwa yanzu fa zuwa kwarfat zan je musu. Kwarfat wallahi.
Shi ne, gida ma ai ba nasu ba ne dama, gidan sarauta ne.
Ya kawai na bitalman ne.
Shi kenan magana.
Wallahi haka za a yi.
Amma yaushe za ka zauna haka kawai mu zo muna lasa kafa ba zai ba.
Karfi zan sa su rushe gidan da suke ciki.
A rushe shi kuma.
Ai ba na son a ce wai nan gurin da suka zauna a yanzu a ce gida ne.
Ka fa fi ni gaskiya.
A ai gwara a shuka rama gurin don rama ta fi su amfani.
A'a, abin da shi ma a mai da shi makabarta, kaga ka samu shiga a wurin yan gari.
Makabarta kuma ya to ki ana da bikin duniya wa ake ta kiyama.
A'a, gara a fara tanadin makabarta, kaga makabartar garin nan ta fa kusa cika. Domin na ga mutuwa ta fara barbaɗa maka gishiri.
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ba kya gani na ba kya ganin dan wuya na wa to zabi daga ƙauye.
Oho, in dai ka tafi ni wani zan sake.
Kwarai kuwa.
A to gara ma ka ba hankali don wallahi yaron nan in ya zo ya kashe ka wani zan aura.
Ke dai wasan banza ne da ke wallahi. Ai ana wasa, duk wasa yi wasa. Amma banda tsikarin uwar miji da taɓarya.
Banda zancen mutuwa, eh ai ba ka son mutuwa.
Yawwa, ya kin riga kin sani.
An zo duniya da gado da katifa da bargon rufa.
Ai.
To tafiya sai ka tafi.
Dole amma kuma dai ba a fara ma.
Ibro, kai fa abokin mijina ne, gashi kai amininsa ne.
Yanzu.
Saboda Allah daga dan ya mutu, shikenan sai ka kama duk dukiyar da ya mallaka, ka cinye ka handame ta. Ga yaro maraya ka kama dukiyar maraya ka cinye Ibro, ka bar mu cikin wahala. Yanzu saboda Allah wannan abu da kai yayi kyau. To abin da nake so in gaya maka, Ibro, idan ba za ka ba mu wani abu daga ciki ba ka bar mu cikin wahala, ga ni ga wannan yaro, to wallahi Allah zan kai ka ƙara gurin mai duka. Allah sai ya saka mana.
Maganar ta kaki kenan? Kin gama?
Na gama.
To, wahala dama ita kuka taso, kuma ita za ku ƙare. Kin manta? Ko ku sai na binciko, sai na buɗa miki littafin tarihi na karanta miki ke yadda rayuwarki take, asalin rayuwarki. Saboda haka gida na sarauta ne, dukiya mun riga mun hau dama na jama'a ne. Ke yanzu abin da ya fi dacewa da ke idan baki ba a hankali ba, to a hakikan za ki runguma kanki wahala. Dan ke din ma bai huta a sake abin man ba. Wallahi yanzu zan sa miki ciki a daure ki.
Ibro, dukiyar maraya ce ta da ta bitalmani saboda tsabar cuta irin ta jama'a irin taka. Shine duk mutanen garin nan kaf an rasa wani babba da zai yi magana akan wannan dukiya. Ka hau kai ka cinye, yanzu ka ce wai ni din ma sai ka saka ni a baitulmani. Yanzu amana ta ce haka dan kaga ƙasa ta rufe masa ido.
Ras. Ina raga miki ne ba dan komai ba, kin gan nan ban da mutunci ko kaɗan da yake gani na. Kuma kwara da kika zo kika ka kanki kika min matashiya, da na tausaya tsohonki. Ina ta a shagon ɗan Zariya wani mai kafa ɗaya ina nan a nan Ali mai kafa ɗaya. Billahi lazi illa huwa ki ba hankali. Ma ke kuma kina wani wai zaki haɗa ni da mai duka. Mai duka na waye ne? Namu ne fa gaba ɗaya. In kin kai ƙara ni ma na kai. Ki ba hankali. Nan garin mu ba haka muka gida nan mun cinye shi, mun yi kici kaka mun cinye shi. Ina raga miki ne. Amma tun da na ga baki da mutunci to za mu ba haka. Kin gan nan? Kin gan nan? Saboda da masifata, yanzu na tada masifata sai kaba ta fito a nan gurin. Kaba! Haka nake.
Tunda azzalumi ne kai, to Allah ya fi ka, kuma ba zafin mulki ba, ko kai wuta ne kai, ko kai ne wuta, sai na kai ka ƙara gurin Allah kuma Allah sai ya saka mana. Azzalumi kawai, ba kuma wani mai martaba ba. Ibro, yaushe ka samu wani mukamin na cuta? Haka kawai ka kama kayan maraya ka danne ka cinye dan kawai ka fi ƙarfin kowa a karkarar nan ba wanda ya isa ya maka magana.
Wai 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 wai. Ke?
Wannan ne me nake ji ne a.
Ni da yar gidan Ima.
Lallai mukami ungula a keji. An lallabo ne? Ya samu sarauta an lallabo za a dangwala ne?
Ta?
Eh?
To sarauta ta wace ce ba da dukiyar mu kuke takama ba?
Kin ga? Sai fan kore ki bar garin nan gaba ɗaya sai kore ki.
Dakata, dakata mai gida. Mu kya nuna mana sarauta, mu mazajin wando ma haka ya gan mu. Mazajin wando haka ya gan mu. Yanzu mai ta zo zawarci ta zo ko me?
Allah ya sawaka.
Shi ka Allah ya sauka.
Allah ya sawaka.
He!
Allah ya sawaka.
Mai gida?
Yes.
Launin hanyar. Irin bani da ita.
Na son ga yar gidan karewa yar gidan alkaki kallo.
Na ji kina cewa Ibro.
Karewar rawani.
Ai Ibro ta tashi daga nan.
Ba ma alhaji ba yalla ba.
Taba, me martaba, me martaba.
Martaba ina matuci azzalimi azzalimi.
Wane ne? Ya cuta da ta kare a wurin ku?
Wadan albarkacin wannan mala'ikan yaron marayan da kuka zauna kuka cinye dukiyarsa azzalimai, Allah sai ya nuna muku wallahi.
Wai mala'ika ke kin iya goya mala'ika ki zauna kalau?
Yes. Wallahi
Banza.
wallahi Magana na ga san shadda aka buɗe.
Ani da ina daga ɗaki ma fa in gaya maka da na ji wani gunus.
Haka bakin nan.
Na ga ci kwasan masai aka zo ana yi.
Wai, suna wata uba a Kano wai Nasara.
A unguwar sa abokin ka ce fa. Unguwar sa abokin.
Ya, na raga.
Kuma me ya haɗa ka da wannan? Me ya haɗa ka da ita in banda ma yayi ba yayi?
Bala koma kilin ba ta yi.